Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bala'i ya afkawa wani sifetan ɗan sanda da ya ƙware wajen lalata da yara maza a garin Faskari na jihar Katsina, ya yi asarar mazakutarsa. Rana ta ɓaci ga wani ɗan sanda mai aikata masha'a da yara maza sakamakon gajiya da halayyar tasa ne mazauna yankin suka shirya masa gadar zare, yanzu haka yana can asibiti yana karɓar magani. Bayanai sun tabbatar da cewa a lokacin da abin ya faru yana tsaka da aikata masha'ar ne da wani yaro ɗan shekara 13. Dama dai tuni mazauna yankin suka gaji da wannan mummunar halayya ta jami'in ɗan sandan ta haikewa yara a unguwar, a don haka ne suka shirya masa gadar zare ya kuma hau ta rufta da shi. An garzaya da ɗan sandan asibiti mafi kusa tare da mazakutar tasa cikin jini raɓe-raɓe, inda daga bisani kuma aka mayar da shi wani asibitin domin ci gaba da karɓar magani. Har ya zuwa yanzu da muke kawo muku wannan rahoto ba a bayyana sunan jami'in ba, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Allah shi kyauta. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.